صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, fiyayyen halitta, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara sada mu a wannan fili saboda tattaunawa akan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A wannan haɗuwar, insha Allahu, za mu tattauna akan ibadar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lura da cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam shi Allah ya turo wa al'umma bayanin wannan ibadar, za mu yi batu akan alaƙarsa da ibadu na farilla da kuma alaƙarsa da ibadu waɗanda suke ba na farilla ba. Idan na ce farilla a babin sallah, ina nufin salloli guda biyar, kamar yadda malamai suka yi ijma'i akan wannan, sai wasu da suka sanya wutiri, wasu da suka sanya sallar idi, wanda za mu yi a takaitaccen bayani a kai. Sa'an nan da kuma alaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ibada ta nafilfili, sawa'un a babin sallan ne ko azumi ko sauran babuka. A bigire na farko, kamar yadda muka sani, salloli guda biyar kamar yadda ya zo shi, kamar yadda Ubangiji ya gaya wa ahlul kitab, kamar yadda malamai suke kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Bayyina: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakah wa dhalika dinu al-qayyima. So wannan da kuma abin da ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar alaihi ma radwanullahi ta'ala, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: buniyal islamu ala khams, an gina musuluncin nan ne akan wasu ginshiƙai guda biyar. A cikin su ya kawo, ya ce wa iqamis sala, akwai tsaida sallah. Sannan ya zo a hadisin Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda mala'ika Jibril ya zo yake tambayan manzon Allah, da ya ce akhbirni anil islam, sai yake cewa an ta'budallaha ka yake cewa akhbirni anil islam, yake cewa al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, har dai ciki ya kawo ya ce wa tuqimus sala. So wannan dai sallan nan tabbas abubuwa ne da suke wajibi akan al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya turo don yi wa mutane bayanin wannan sha'irar, ko in ce wannan ibadar, ya kasance ya karantar da al'umma wannan sallar a aikace kamar yadda ya karantar da su da lafazin baki. Ya karantar da su a aikace kamar yadda ya zo a hadisai da dama, sannan ya karantar da su da lafazin baki kamar yadda ya zo shi a hadisin Rafi bin Khallad, ko in ce hadisin Abu Huraira alaihi ridwanullahi ta'ala. So kafin sallah akwai abubuwa da suke da alaka da tsarki da alola da sauransu, waɗanda lura da cewa ba babin ibadar muke ba, ba buƙatar sai an kutsa an ɗebo an yi batu a kai. Amma abin da ya kamata a ce mun fahimta a ƙarƙashin wannan al'amarin shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sallolin nan guda biyar wanda aka farlanta su bayan ya dawo daga mi'raji, ya zo a hadisin Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala, take cewa asalin sallolin nan an farlanta wa mutane ne guda abin nan raka'a bibbiyu a koyaushe. Kuma raka'a biyun nan malamai sun ce an sa su zamto wajibi ne bayan kafin manzon Allah ya je mi'raji. So ana ta yin sallah raka'a biyu. A farkon musulunci babu wani wajibci na sallah aslan, kamar yadda wasu daga cikin malaman musulunci suka kawo, bayan kalmar shahada ba a buƙatar komai a gurin musulmi. So aka zo mataki na biyu bayan kalmar shahada, mutum zai yi sallah raka'a biyu daga cikin salloli kawai, in yi raka'a biyu sun ishe shi a yini da dare. Sannan aka zo mataki na uku na farlanta sallah, wanda shine a mutum zai raka'a biyu biyu sau uku, babu wani lokaci haddadadde, har zuwa lokacin da manzo Allah alaihi sallam ya je mi'raji ya dawo. Sannan aka zo da salloli guda biyar, manzon Allah, mala'ika Jibril ya karantar da shi lokutan su da yanda ake yin su, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na farko a cikin Muwatta, hadisin Urwa. So wannan sallar dai, kamar yadda aka santa da lokacinta da kuma yanayinta, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yin ta tun lokacin da aka farlanta ta har lokacin da ya bar duniya. Sallah ɗaya daga cikin salloli bata taɓa barinsa ba sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda sauran sahabbai ba su taɓa barin wannan sallar ba. Wanda barin sallah a salatan, sawa'un mutum ya batta da gangan ko kuma ya batta ne yana mai inkarin wajibcinta, akwai batu da dama a kai dangane da malamai na cewa wannan mutumin matuƙar yana cikin wanda sharuɗan sallah suka zama wajibi a kansa, to lalle wannan mutumin sai dai ya zamto cikin Kiristoci ko ya zama cikin Yahudawa. Saboda ya zo a hadisi, manzo Allah yake cewa: alahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Abin da ke ya rabe mu tsakanin mu da su shine sallah. Duka wanda ya sake ya batta, to lalle ya zama su.
Sannan ya zo a wani hadisi wanda ba wannan ba, ma'aiki alaihi salam yake cewa inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Abin da ya rabe tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah, yana bari shikenan ya koma ciki. So wannan dai matuƙar mutum ya cika sharuɗan sallan nan, kamar a ce mutum abin nan baligi ne namiji, sannan baligi ne namiji ko mace, sannan mace ya zamto ba ta jinin al'ada, sannan ya zamto ba ta jinin haihuwa, sannan mutum ya zama yana cikin hayyacinsa ba mahaukaci ba, sannan yana farke ba yana bacci ba, sannan saƙon ya isa wurinsa, malamai sun ce ba shi da wani uzuri, tilas sai mutumin nan ya yi sallah. So ɓangaren maza mutum bai da wani uzuri matuƙar yana cikin hayyacinsa da zai bar wannan sallar, wanda manzo Allah alaihi salam ya nuna mana misali, rayayyen misali akan wannan al'amarin. Suna cewa kamar yadda malamai suka ambata, babu wata sallah da yake da ya zama a babu wata sallah daga cikin salloli da musulunci ya ɗaga wa mutum kafa matuƙar ya fara wannan sallar a ce ya ajiye ta, sai dai in mata idan wasu al'amura sun bujuro musu, shari'ar musulunci ta ɗauke musu salloli har zuwa lokacin da za su dawo su yi tsarki. Amma banda wannan, duk sauran ibadu, duk sauran uzurrurruka da za su zo mutane, matuƙar yana cikin hayyacinsa wannan yanayin, sai mutum ya yi sallah a ciki. So manzon Allah alaihi salatu wassalam ya karantar da sallan nan a aikace da sauran abubuwan da suke a kunshe da ita, wanda ya kamata a duk lokacin da za mu yi batu akan ma'aiki alaihi salatu wassalam mu kalli wannan ɓangaren a matsayin mu na musulmai. Saboda yanzu kamar a duniya mutane suna kallon wasu manyan mutane ne saboda kamar gudunmawar da suka ba wa mutane, suka ba wa duniya, sai a dinga amfani da wannan ana kambama al'amarinsu, ana kururuta su. So mu namu annabin ba za mu kururuta shi a matsayin annabin kamar humanity ba, sai dai mu kururuta shi a matsayin annabin da ya zo mana da addini, wanda cikin addini nan akwai wannan sallar da muke yin ta, kuma yin ta yana daga cikin abin da zai sa mutum a aljanna. Akwai ƙofa ta musamman ta masu yin wannan sallar da suka yi mudawama a kanta. So la'alla a cikin haɗuwar da za mu yi a gaba, insha Allahu, za mu yi batu akan salloli na nafilfili da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, wanda muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yin koyi da shi a duk cikin al'amuranmu, sannan ya datar da mu da matsayi irin irin nasa a lahira. A cikin 'yan mintuna kamar biyu haka da za su zo, abin da zan ce shine sallan nafilfili malamai sun kasa ta gida-gida. Akwai wanda suke da kima sama da wasu. Sallar Juma'a tana daga cikin sallolin da suke na wajibi, wadda matsayin azahar kenan. Shi yasa matafiyi yana da damar yayi azahar ko yayi sallar abin nan, ko yayi abin nan wuce abin nan kasarunsa ya raka'a biyu. So ire-iren waɗannan da wanda za su biyo ba, insha Allah za mu yi batu a kansu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu cikin abubuwan da za mu tattauna, sannan ya ba mu ikon yin koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'amuran. Wannan shine insha Allah a wannan haɗuwar. Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ba mu ikon yin koyi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.